Za mu tashi burhanul imkan ko wal wujub nan ne ko?
Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farj.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Burhanul imkan wal wujub. Yace innal burhanal imkan wal wujub min ahkamil barahin ala wujudil wajib wajibul wujud bizzat wa huwa Allah azza ismu. Daga cikin shi burhanul imkan shine dalili na uku da yake so ya tabbatar amfani da wurin tabbatuwar Ubangiji.
نعم.
Yace shi wannan burhanul imkan din wal wujub yana daga cikin min ahkamil barahin, yana daga cikin hujjojin suke na gwari-gwari da aka fi ganewa, suka fito da abu fili, ahkam, suka fi ba da hukunci da tabbatar da ala wujudul wajib, samuwan wajibul wujud bizzat, wanda samuwan shi samuwa ce ta wajibi kuma bizzat. Wane ne wannan wajibul wujud bizzat din? Yace wa huwa Allah, shine Ubangiji, azza ismu, wanda sunan shi ya ɗaukaka.
نعم.
Yace wa min huna, ya ce to daga nan kad iktafa bihil mutakallim albari'u Nasiruddin Dusi. Yace daga nan ne babban malamin tauhidi kuma ƙwararre albari'u shine Nasiruddin Dusi fi safarihil Qayyim, a cikin rubutun shi mai ƙwari mai ƙarfi ko tsayayye wanda ya mai suna Tajridul I'tiqad, sunan littafin sa kenan. Wata ƙare wato kamar shi Nasiruddin Dusi wannan burhan ɗin da shi kaɗai ya wadata. Kamar shi Samahatu Sheikh kaga ka kusan dalilai guda nawa, wannan shi dalili na uku.
نعم.
Amma shi Nasiruddin Dusi sai wadata da iya wannan dalilai kawai ya wadata da shi. Shi sai ce wa min huna qad iktafa bihi. Shi Nasiruddin Dusi kurin ya wadata da iya wannan.
Ba buƙatar waɗansu.
Eh, ba buƙatar kurin wannan ya wadatar, kan ba ka ɓata lokacinka.
صحيح.
Sannan shi kanshi kaga Sheikh Subhani ai cewa ya min ahkamil barahin, di ya fi wa'ancan ƙarfi da fito da abu fili.
إيه.
Wancan kamar sharar fage ne na wannan.
Eh, ya ce wa taqriru hazal burhan, to yin bayani filla filla akan wannan burhan din ya tawaqqafu ala bayanin umurin, zai tsayo akan yin bayanin waɗansu al'amura. Al'amrul awwal, al'amari na farko, taqsimul mawjud ila al-wajib wal mumkin.
نعم.
Dole ne sai mun yi taqsimin mawjud zuwa alwajib da kuma almumkin. Akwai mawjud ɗin da wujuduhu wajib ne, akwai kuma mawjud ɗin da wujuduhu mumkin ne. Wazalika li'anna al-mawjud, domin cewa shi mawjud aka ce wannan abun samamme ne, imma an yastad'i min samimi zatihi, ko ya zamanto ya yi istida'i haifuwarsa min samimi zati, daga jikinsa ne, gundarin jikinsa ne, zatinsa ne.
نعم.
Ya ce daruratu wujuduhu, wajabcin samuwar shi daga ina ta istida'i ta fito, daga samimi zatihi. Walzumu tahaqququhu fil kharij, da kuma tabbatuwarsa fil kharij daga gare shi take. A ce ga wani abu samuwar shi da tabbatuwar shi fil kharij, wannan abin daga gare shi ne, min samimi zatihi, daga jikin shi ta fita. Yace to fa haza huwal wajibu li zatihi, wannan shi ake cewa wajib bi zatihi, wanda yake samuwan shi da ta haƙaƙuwar shi fil kharij daga ina take, daga gare shi ne. Yace shi ake cewa me wajibun li zatihi. Ɗaya kenan. Wa imma an yakuna, ko kuma ya kasance an yakuna me ismin ɗin shi, shi wannan mawjud ɗin, wa imma an yakuna al mawjud
متساوي.
mutasawin nisba, ya zamanto yana da tasawi, nisbar su tasawi ne, nisbatu tasawi ta mantiki, wannan zai ɗabbaka kan wannan, zai hawa kan wannan. Nisbatu tasawi ne ila al wujud wal adam, wato tsakanin adam da wujud sun yi daidai, adam bata rinjayi wujud din ba, wujud bata rinjayi adamiyar shi ba. Wala yastadi fi haddi zatihi ahaduhuma abada, sannan Babu ɗaya daga cikin wa'annan ahaduhuma, ko al'adam ko alwujud, da ya zamanto samuwar shi daga haddi zatihi ne. Rashinsa ba daga gare shi ba ne, samuwar shi ma ba daga gare shi ba ne ba.
Samuwar shi.
Samuwar shi wancan wajib li zati mun ce samuwar shi daga menene? Daga gare shi take. Sannan shi ba shi da me? Ba shi da adam. Amma shi wannan samuwar shi da rashin samuwar shi ba wanda ya rinjaye ɗaya. Sannan ko samuwar tashi ko rashin samuwar tashi ba wacce daga gare shi take. Wato in an rasa shi, rashin ba daga gare shi ba ne ba, wani abu ne sababin rashin shi. In an same shi, samuwar tashi ba daga gare shi ba ne ba, wani abu ne sababa samuwar shi.
Na'am.
Ya ce wa huwal mumkin li zati, shine wanda yake ake cewa mumkin li zatihi. Ya ba da misali ka afradul insan, kamar afrad din insan, Zaid, Amr, Bakar, wanda afrad insan ne. Bakar a matsayin shi na insan, samuwar shi ba dole bace ba.
Na'am.
Haka nan a rasa shi ba dole ba ne ba. Mumkin ya samu mumkin kuma ya zamanto babu shi. Wannan imkaniyar ta samuwar shi daga gare shi ne ba daga gare shi ba. Wannan imkaniyar ta adamiyyar shi daga gare shi take ba daga gare shi take ba. Wa gairihi gairil insan min al haywanat da sauran makhluqat. Wannan amrul awwal kenan, wato ya kassama mawjudat, duk wani mawjud ko dai zamanto wajib li zatihi ko mumkinun li zatihi.
Wajib ne.
Al'amru Thani, al'amari na biyu ce kullu mumkinin, duk wani abin da ya zamanto mumkin ne, tun yanzu mun san me mumkin. To wannan mumkinul wujud li zatihi din yahtaju ila illatin fi wujudihi, yana da buƙatuwan illa, sababi na samuwan shi. Tunda samuwan mun ce ba da gare shi take ba, to lalle yana buƙatar kenan me? Illa, yana buƙatar sababi, me zai samar da shi. Wa haza min al badihiyat, wannan kuma abu ne badihi, ba wani wanda yake inkarin wannan. Allati la yartabu fiha zu muskatun, wanda ba wanda yake irtitabi, yake kokonto, yake shakka akan wannan daga cikin ma'abota muska, zu aqlin, ma'abota hankula.
Na'am.
Wato duk ma'abota hankali ba wanda yake shakkun cewa amrun ne badihi a ce wannan abin in dai mumkin ne to dole akwai abin da me shine illar samuwan shi a matsayin shi na ma'alul.
Ya samu.
Fa innal aqla, lalle hankali ya hukumu bil badaha, yana hukunci bil badaha, cikin sauƙi hankali yake idraki, ala anna ma la yastad'i fi haddi zatihi wujud, cewa duk abin da ya kasance samuwar shi ba daga haddi zatihi ba ne ba, to ya tawaqqafu wujuduhu ala amrin akar, to lallai samuwar shi ta dogara da wani al'amarin daban. Wani al'amari ne? Wa huwa illa, shine illa, shi ake cewa illa, illatu wujudihi, sababu wujudihi. Wa illa, idan ya zamanto kuwa ba haka ba, muka ce ga wani abu mumkin ne, sannan kuma fa wujuduhu nashin min zatihi, samuwar shi kuma ta yi wato ta yi nishu'i ne daga zatinsa. Yace haza khulfun, wannan khulfun ya saba ka'ida.
Mustahil.
Saboda me? Ka'ida abin da yake samuwar shi daga zatihi shine me? Shine wajibi. Shi kuma ya sunansa mumkin.
Na'am.
To ya zaka ɗauko ta'arifin wajib ka ɗora shi akan me?
Mumkin.
Akan mumkin. Bayan da za a ce matuƙar ka ce mishi mumkin ne, ya tabbata mumkin ne, to ba kuma yadda za a yi a ce samuwar shi nashi'un min zatihi, mustahil, hadha kulf, saboda aksin shi batil. Amru salis, al'amru salis shine ad-dawru mumtani'un. Daur abu ne mumtani, wani abu ne wanda ya korarre ba zai yi ba. Menene daur? Yace wa huwa ibaratun an kauni shay'i mawjudan lithani, shine kasancewar wani abu shine ya samar da abu na biyu. Wannan abin na farko a ce shine ya samar da wannan abin na biyu. Wa fil waqt nafsu, a daidai wannan lokacin kuma ya kuna Thani, shi wannan na biyun da na farko ya samar da shi, asani mawjudan lizaka shay'il awwal, shine kuma ya samar da wannan abin na farko. Ajib, hankali bai karɓar wannan. Wannan wayar yanzu mu ce ga abubuwa guda biyu dukkan su mun, sai mu ce wannan waya samar da shi, sai mu ce wannan. To shi wannan waya samar da shi, sai mu ce wannan.
Na'am.
Shine daur. Samuwar wannan ta dogara akan wannan, shi ma wannan samuwar shi ta dogara akan shi. Wannan na farko shi ya samar da na biyu, wannan na biyun kuma shi ya samar da me na farko. Akwai hankalin da zai iya suranta wannan? Ba zai suranta ba. Shi suke cewa daur. To ta wane wajahi wannan ya zamanto batil mumtani? Ya ce waja'a imtina'uhu, wato imtina'in daur ya zo ne ta wace fuska? Anna muqtada kaunul awwal illatu lisani, cewa hukunta kurin na farko shine illar na biyu. Matuƙar mun yi hukunci akan haka cewa na farko shine ya haifar da na biyu, to wannan kuma yana me? Yana tabbatar da taqaddumuhu alaihi, cewa ya gabace shi, ya riga shi. In dai ni na samar da kai kenan dole me na riga ka samuwa.
Na riga.
Wa ta'akhkhur sani anhu, kai shi na biyun yayi ta'akkur, ya zo daga baya ne. Na farko ya samar da na biyu, to dole wannan na farkon ya riga me na biyu, na biyun shi ne zo daga baya. Wa muqtada kauni sani illatun lil awwal, sannan hukunta cewa na biyu shine kuma illan na farko, ya ce taqaddumu sani alai, shi ma nan abin da ke hukunta to dole zaman to na biyun kenan ya riga me na farko. To yanzu me wannan zai me natijar wannan? Yace wannan lissafin, ya ce fayantij kaunu shay'il wahid, to sai ya fitar da natijar yanzu abu guda ɗaya fi halatin wahida, a hali guda ɗaya, wa bi nisbati ila shay'in wahid, kuma ta fuskan abu guda ɗaya, mutaqaddiman wa ghayra mutaqaddiman, ya riga ko bai riga ba, wa mutaakkiran wa ghayra mutaakkiran, ya zo daga baya ko ba shi zo daga baya ba. Wa haza huwa al-jam'u bainan naqidaini, wannan kuma ya me ya lazimta jam' bainan naqidaini, samuwa na farko ba na farko ba, naqidaini ne. Wan naqidaini bil mantiq la yajtami'an. Shi kuma nan ka ce wannan abin, wannan na farko ya riga wannan, wannan ya riga wannan, sannan a lokaci guda wannan kuma shine ya zo daga bayan wannan, a lokaci guda shi ma wannan shine ya zo daga bayan wannan. Ta yaya ba za su haɗu ba? Laqidaini la yajtami'an. Yace inna imtina ad-dawr wajdani, kasancewar da muka ce ad-dawr mumtani'un abu ne korarre wanda ba zai yi ba, ya ce to wannan imtina'i din wajdani ne, bai buƙatar wani dalili. Wato wujdanan mutum yake yadda da haka, hankali kuma yake karɓa, shi sa abu ne badihi. Wali tawdih halin na'ti bi misal, ya ce wali tawdihul hal na'ti bil misal, saboda mu ƙara faɗaɗa wannan daur ɗin, ya ce bari mu zo maka da misali. Iza wannan misalin shine mai kyau da ya kawo wanda gwari-gwari mutum zai gane. Iza ittafaqa sadiqan, idan abokai guda biyu suka dace, suka yi ittifaqi, suka yarda ala imda'i wasiqa, akan cewa kowannensu zai sa hannu akan wata takarda. Washtarada kullu wahidin minhuma li imda'iha, amma kowa daga cikinsu sai ya sa sharaɗin da sai an cika shi sannan zai sa hannu akan takardar. Sharaɗin shine imda'ul akar, sa hannun farko. Misali kai Jamilu sai ka ce ba za ka sa ba sai me sharaɗin ka sa hannu a wannan takardar sai Isa ya fara sa, shi ma ya ce sharaɗin da zai sa hannu a takardar sai ka sa. Yaushe za a sa? Ba za ta sa hannu a takardar ba. Fatakuna natijata tawaqquf imda'u kullun ala imda'il akar. Natijar wannan yarjejeniyar tasa shine me? Tawaqquf, za a samu tawaqqufi, tsayawar da dakatawar sa hannun kowanne ɗaya daga cikin su. Imda'i kullun ala imda'il akar. Wa inda zalika lan takuna tilkal warqa mumdat ila yawmil qiyamah. To har abada kwa wani takardar ba za ta sa mata hannu ba, matuƙar kowa ya yi tawakkufin sa hannunsa akan ɗayan, shi ba zai sa ba sai wancan ya ce, wancan ya ce, shi ba zai sa ba. Wa haza mimma yadrukuhu al-insanu bil wujdan. Wannan kuma wani abu ne wanda bil wujdan, yanzu wannan ko mutum bai je makaranta ba, ko bai san mukaddima ko ya bandiki ba, ka ci mishi wannan ba zai sa hannu ba sai wannan ya sa, shi ma wannan kuma ya ce ba zai sa, zai ga to ba da za a sa hannu a ciki.
Shine bil wujdan, abinda bai buƙatar dalili wajen isbatin shi.
Sassauƙa.
Ya ce wa haza mimma yadrukuhu al insan bil wujdan. Bil wujdan dan adam zai riski wannan cewa takardar nan ba za a taɓa sa mata hannu ba kenan. Yaushe za a sa mata hannu? Dole sai ɗaya ya sauka daga me sharaɗin sa. Wa illa haka za ta zama. Wara adarkuhul bil burhan, a bayan me idrakin shi da wannan burhan din. Al'amrur rabi'u at-tasalsul al-muhal. Sai na huɗu shine ma tasalsul, ce shi ma muhal, abu ne mustahil. Menene tasalsul? Yace wa huwa ibaratun an ijtima'i silsilatun min al-ilal wal ma'alil al-mumkina. Shine ibara na haduwan silsila daga illa zuwa ma'alul, min al-ilal jam'i na illa, zuwa ma'alil jam'i na ma'alul al-mumkina, mutarattabatun ghairu mutanahiya, a jere amma ba sa karewa. Waye samar da wannan alifin? Shi alifin waye samar da shi? Me waye samar da shi? Ba, ba wane ne? Jim, jim wane ne? Ha, haka bin tasalsul ai ta tafiya mutanahiya, babu karewa. Wa yakunu al-kull muttasiman bi wasf al-imkan, ya kasance kuma dukkanin su wannan da suke cikin jerin kowanne mumkin ne a cikin su, ya siffanta da siffar, za a kira shi da siffar imkan. Ga misali ya ce bi an ya tawaqqafa alif, kamar ya zamanto samuwan alif ta yi tawaqqufi akan mi? Alal ba, wal ba alal jim, wal jim alal dal, wa hakaza, min duni an tantahi ila illati, ba tare da an ce na ƙarshe shi ya tike zuwa ga wata illa wacce wannan illar laysat bi mumkina, ita ba mumkina bace ba, wala ma'alula, kuma ita ba ma'alula bace ba, ita dole ta zamanto illa. In ya zanto da wannan, kamar me? Kamar mu yadda musulmi muka yi imani. Misali wani ya ce kai waye ka? Sai mu ce daga babana nake misali. Kai fa? Shi ma daga babansa, har a tafi kan Annabi Adamu. Daga kan Annabi Adamu har a je kan wa? Sai a je kan Ubangiji. Wa ya samar da Adamu? Ubangiji. To shi Ubangiji ma samar shi, sai mu ce shi illa ne, shi ba ma'alul ba ne yanzu. Wa'annan duk tun daga kaina har zuwa kan Annabi Adamu dukkan sunan mu me mumkinat, mumkin ne. To yanzu an kai kan tikewa. Yanzu wannan ba tasalsul ba ne ba, saboda an kai makurar tikewan da aka kai wani abu wanda shi ba illa ba ne, shi ba ma'alul ba ne ba afwan, sannan kuma shi ba mumkin ba ne ba.
Na'am. Wajibul wujud.
Amma yaushe tasalsul ke tabbata? Idan tartibin ya zamanto dukkan su mumkinat ne, to ba zai taba karewa ba kenan, domin matuƙar mumkin ne to dole yana buƙatar me? Abin da ya samar da shi. Kenan za a yi ta tafiya babu ranar me?
Ƙarewa.
Babu ranar karewa. Shi sa aka ce tasalsul muhal.
To.
Me dalilin butlan istihalatu tasalsul? Shi wa dalilu ala istihalatihi, dalili akan kasancewar shi mustahil shi tasalsul, annal ma'luliyya, cila abu ya zamanto ma'lul, abin da yake illa ce ta yi shi, ya ce wasfun am li kulli juz'in min ajza'il tasalsul, saboda siffa ce am da take hawa kan kowane juz'i da cikin ajza'ul silsila. Wannan silsilar da muka jera, wannan shi samar da wannan a ba jim dal, dukkaninsu ma'alulai ne wacce kowanne ya siffanta cewa shi ma'alul ne. Fa inda izin, to tunda dukkaninsu a wannan silsilar ɗinsu dukkan sun siffanta da siffar ma'aluliya, fa inda izin ya ɗaro hazal su'al nafsahu, to yanzu dole tambaya za ta kawo kanta da kanta. Iza kanat silsilatul ha'ila ma'lula, ya zamanto wannan doguwan silsila ɗin, jerin gwano ɗin, dukkaninsu ma'alula ne. Fama hiyal illatu allati akrajatha min katmil adam ila alimil wujud, to wace illa ce ta fitar da wannan ma'aluli ɗin daga ƙunshin babu zuwa duniyar samuwa? Ba mun ce a misalin da Sheikh ya kawo alifin ma'alul ne, ba'un ma'alul ne, haka haka ita tafiya. To mu dawo na farko, shi wannan alifin ɗin ma'alul ɗin shi kuma menene? Shi tunda ma'alul ne, ina illarsa? Mu ɗauka kan ma bata fi can can, tunda can za a cewa jim jim fa kaf kaf, a tafiya a ce harafin ba za su kare ba. To kan ma mu tafi da nisa, mu dawo shi wannan na farko wanda aka ce shi ne wanda ya fara samarwa.
Shi ba samu.
Shi mu tambaye shi ma'alul ne ko illa? Ma'alul ne, tunda mumkin ne. To ina illarsa wacce ita ce ta fitar da shi ya zama to yanzu tunda ma'alul ne ta fitar da shi, da babu shi kenan, Yanzu ya samu daga adam ne ya koma mai ya samu ya zo duniyar wujud.
Na'am.
Ya ce wal mafrud annahu, kuma abin da yake daidai mafrud shine laisa hunaka shay, babu wani abu irin wannan ya kona illa, wanda zai kasance illa ne, wala ya kona ma'alulan, kuma ya kasance ba ma'aluli ba ne ba, babu irin wannan mafrudi din, babu shi. Wa illa in ku aka samu wannan iftiradi din, yalzam inqita'u silsila, to wannan zai lazimta yankewar wannan silsila din. Matukar a cikin wannan silsila din an samu wani abu wanda shi illa ne ba ma'aluli ba, to wannan silsila din ta yanke. Wa tawaqqufa inda nuqtatun khassa, kenan za ta dakata akan wata nukuta keɓantacciya, domin ana zuwa kan illa shikenan an ƙare, kamar yadda mu muke tikiya zuwa ga illatul ilalul ilal, Ubangiji madaukakin sarki. Wa hiyal mawjud, wannan illa din da nukuta din za a yi tike akan ta ita ce al mawjud allazi qa'imun bi nafsi, shine wannan mawjud din wanda shi samuwan shi tsayuwan shi a karan kansa ne, wa ghayr muhtajin ila ghairi, bai da buƙatuwar wani shi, bai buƙatar illa kuma, saboda shine illatul ilal.
Na'am.
Wa huwa alwajibul wujud bizzat, shine wanda muke ce wajibul wujud bizzat, Ubangiji madaukakin sarki. Fa in qult, ya ce to kila wani zai ce, zai kawo ta magana din, inna kulla ma'lul, ai kowane ma'lul min silsila, daga cikin wannan silsila jerin gwanan da muka kawo, mutaqawwimin bi illati allati taqaddamu, yayi taqawumi ne, wato ya karfafu ne, ya samu ne daga wanda ya gabace shi, wa muta'alliqun biha, kuma ya ta'allaka da abin da ya gabace shi ne. Kalli iskalin da suka kawo. Fal juz'ul awwal, to juz'in farko min akiril silsila, na ƙarshen wannan silsila din, wujida bi juz'is sani, ya samu ne daga juz'i na biyu.
شلون يعني؟ كيف؟
Wasani misalis, kalli ba mun ce ga alifa ba, ga ba misali suke tafiya, ga wannan na uku misali, sai suka ce to wannan juz'insa na ƙarshe ai ajza ne, tunda mawjud ne mutarakkab, yayi tarakkubi daga me? Daga ajza.
Daga ajza.
Juz'insa na ƙarshe ne ya samar da me?
Da juz'in
Ya samar da wannan na biyu.
Na biyu.
Shi ma wannan na biyun ya zama mutarakkib ne me? Min al-ajza. To juz'i din shi na ƙarshe shine ya samar da me? Na uku. Shi ma na uku daga cikin ajza ɗinsa na ƙarshen juz'in shi na ƙarshe shine ya samar me? Da na huɗu. Haka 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 haka.
Ana ne.
Har yanzu ba a gudu an tsira ba, a gudu ba an tsira. Wa haka za ila ajza, haka za a tafi har zuwa kan juz'in wa'annan ajza din, wa halqat ghayr mutanahiya, zuwa wannan halƙoƙin wa'anda ba sa karewa jerin gwana. Yace wa hazal miqdar min at-ta'alluq, ya ce wannan gwargwadon na ta'alluqin yakfi li rafa'il faqr wal haja, zai ɗauke wannan abin da muke cewa dole yana da buƙatar iftikari, yana da buƙata ya aka ya samu. Iya wannan miqdarin cewa wannan juz'in na ƙarshe shi samu da na biyu, shi ma na biyun juz'in shi na ƙarshe samu da na uku, iya wannan gwargwadon komai kankantar shi ya wadatar daga dalilin da muke kana iftikar wal haja. Qultu, samahatu shake ce to ga amsa. Al mafrud anna kulla juz'in min ajza'il silsilatu, abin da yake mafrudi kowane juz'i daga cikin wannan ajza'a na wannan jerin gwanan muttasimun bi wasfil imkan wal ma'luliyya, an kira shi da siffar shi imkan ne ko ma'lul ne.
Sahih.
Wa ala haza, to akan wannan fa wasful illiyatu lahu, siffanta shi kuma da illiya, tunda ka ce dai shi ma'alul ne kuma mumkin ne, to kuma yanzu ka siffanta shi kuma cewa shi ne kuma illa, laysa bil asala, to dole ya zaman to illarsa ba bil asala bace ba.
Eh.
Wal istiqlal, illarsa kuma ba istiqlal bace ba, ba mustaqilla bace ba, ita ba ta tsaye ba ne ita kadai, dole yawwa ko wani abu.
Abin dogaro. Ba dogaro.
Na'am, na'am, zai iya yiwa yadda kuka faɗa a wannan misalin da kuka faɗa, zai iya yiwa a ce wannan abin yana tafiya yana tafiya, in ya cika da ƙarshe shi zai fashe, shi wannan yana nan, fashe wanda ya sai ya haifar da wani abu, zai iya yiwa.
Sai haifar da wani abu.
Amma yanzu wannan nabiyin da ya haifi daga juz'in wannan na farko ɗin, kenan wannan shi wannan ya sunan shi ma'alul, wajib ne a mumkin ne.
Mumkin.
To kenan duk da shi ya samar da wannan, Kasancewar shi illatul lisani yanzu ba daga asali ba ne ba, ba kuma mustaqilla bace ba.
Ba asala ba. Na'am.
Sabanin illar da muke faɗa ta Ubangiji madaukakin sarki.
Yani ba illa ba ne a asali, kasantuwar shi mumkin.
Kasantuwar shi na farko mumkin, kafin ka ji mumkin a ibarar shek, kasantuwar shi ma'alul, to bayan da za a kuma ce mishi illa, bayan da za a yi abu guda shine illa kuma shine ma'alul.
Kuma shi ne. Na'am.
Na'am, ta ya zai ɗauki wannan? Sai dai idan ma'alul ne bil haƙiƙa, to zai zama to illarsa ba bil asala bace ba. Bayan da za a ce bil asala shine illa kuma shine ma'aluli, ya zama to ma'alul kuma ya zama to illa.
Ma'alum.
Ɗaya kenan. Na biyu shine maganar da kake yi. In ya zamanto illa ce, to zai zamanto wajib ne. In ya zamanto ma'alul ne, wato illa bil asala, dole zamanto wajibul wujud ba mumkinul wujud ba.
To shi kuma wannan mumkin wujud.
Shi kuma wannan mumkin ne, sannan mun yadda ma'alul ne.
Bale. Na'am.
To tunda mun yadda mumkin ne kuma ma'alul ne, to ko da mun kadara daga gare shi wani abu ya haifu, eh, ya zama illa ga wannan abin da ya fi daga gare shi.
Amma kuma shi a asali
Amma asali shi illa ne, shi ba illa ba ne ba.
asala.
Da haka wannan kasancewar shi illatul ligairihi ba bil asala ba ne ko ba bil istiqlal ba ne ba.
Ake.
An gane?
Na'am.
Yanzu da jariri waye yake haifarsa? Mahaifiya ita ce illarsa, daga gare ta yake fita.
Mahaifi. Na'am.
Amma a hakika ita samar da shi? Ba ita samar da shi ba, saboda mai ita ma ma'aluliya ce.
A'a. Saboda ita ma'alum ce sahih.
Bayan da tana samar da ita, ba wanda za a lokaci gida a ce mata ita makhluk ne kuma khaliq, ba su haɗuwa.
Tana da wanda ya samar da hali.
Bayan da za a ce wannan abin illa ne kuma ma'alul fi nafsul waqt. Falaysa li kulli halqatin dawrul ifada. Da haka kowane yanki, wani juz'i na wannan halkar daur din ba ta da daurin ifada, bayarwa, wal ijad da samarwa, bil istiqlal a karan kanta, sai dai bil idafa ko majazan. In muka ce uwa ta haifi ɗa, majazan ne, ita ta haife shi amma ba ta halicce shi ba, ta samar da shi ba. Fala budda an yakuna hunaka illatun. Da haka dole ne ya zamanto akwai wata illa wara a hazihi silsila, a bayan wannan silsila din, wacce ita wannan illar tarfa'u faqruha, zai zamanto ba ta da faƙar, ba ta da buƙatuwa, ta kona sanadan sinadan laha, kuma ya zamanto wannan silsila din ita ce madogararta. Dole wannan jerin gwanon ya zamanto yana tikewa, yana dogaruwa ne, yana istinadi ne zuwa ga mi? Zuwa ga wata illa wacce gaira mai muhtakira ba ta rasa kuma gaira muhtaja.
Zuwa ga wata mubtakira. Sahih.
Ya ce wali tawdihil hal, saboda bayanin wannan yanayi din, wannan siffa din, ya ce numassil bi misal, za mu ba da wani misali. Wa huwa anna kulla wahida min hazihi al ma'alil, kowane ɗaya daga cikin wannan ma'alil ma'alul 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 da muka ambata, ya ce bi hukumi faqr hazzati, ne mishi hukunci da a zatin shi faƙiri ne,
Na'am.
muhtaj ne, bi manzilati sifir, hukuncin su ɗaya da hukuncin mai sifir, zero. Fastima'u hazihi ma'alil, haɗuwar wa'annan ma'alil ɗin wanda kowannen su daidai yake da sifiri, zero, bi manzilati istima'il asfar, daidai yake da haɗuwar zirurruka, zero miliyan 1.
Ba komi.
Nawa kenan?
Ba komai.
Miliyan 1 ba, 0 0 0.
Ba komi. Amma da za a mai idafa wata lamba kuma sai ta
Kana sami shi ɗaya ya zama dukiya.
Ya
Mm.
Allah kaɗai san yawan shi, 0 miliyan 1 ban san nawa zai bayar ba.
Hosh misali Allah.
Amma ka ɗauki 0 1 0 2 0 3, bai ta kima.
Ba shi da wata ƙima.
Amma sa ɗaya kafin shi ba ya zama me?
Goma.
Ya zama 1000, ya sami kima.
Sahih.
Ya ce wa minal ma'alum, kuma abu ne sananne, anna sifra, cewa shi sifiri zero, bi idafati asfar mutanahiya, ta hanyar jingina mishi zirurruka waɗanda ba su da iyaka, aw gairu mutanahiya, wanda suke suna da iyaka ko wanda ba su da iyaka, ilaihi zuwa gare shi, wannan zero a ƙara mishi zero biyar ko a ƙara mishi zero malala gashin tinkiya.
Mm.
Ya ce la yantij adadan, baya ba da adadi. Duk yawan zero tilin su, ko an san iyakansu ko ba a san iyakansu ba, ba za a iya faɗin ka ce yanzu wannan adadi kaza ba ne, ba su da adadi, ba sa ba da natijar adadi.
Na'am.
Bal yajibu, wajibi ne, an yakuna ila janibi hazil asfar, a gefen wannan zirurruka din, asfar din, Adadin sahih, dole zaman akwai adadi sahihi ɗaya, biyu, uku, huɗu, dole ne. Qa'imun bizzat, wanda zai tsaye a karan kanshi, hatta ya kuna musahhihan li qira'ati tilkal asfar, har ya zamanto ya inganta karanta adadin wannan zirurrukan. Wa'annan zirurrukan ba za su karantu ba in ba an samu wani adadi sahihi ba wanda shi ba sifiri ba ne ba. Samuwar wannan sahihin rakami din shi sahaha a iya karanta wannan adadin, wannan zirurrukan su ba da adadi. Yace faqad karajna bi hazihi natija, daga wannan natijar zaman fitar da wahiya anna fardal ilal wal ma'alil, faradin ilal da ma'alil gair mutanahiya, wanda ba su da iyaka, mustalzim li ahdi amrayn.
Na'am.
Yana lazimta ɗayan al'amura guda biyu. Me yake na farko? Yace in ma tahaqqaqul ma'lul bila illa, ko dai tahaqquqi samuwar ma'lul ba tare da illa ba. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. A ce ga ma'alul amma ba shi da illa, ya sa shi muka ce badihi. Wa imma adam wujudi shay'in fil kharij ra'asan, ko kuma ce kwata kwata fil kharij babu wani abu fil kharij.
Hada huwa.
Yace wa kilahuma badihi istihala, duka ba wani abu bil kharij mustahil.
Imma wa imma.
Duka guda biyun me bil badaha mustahil, a ce ba wani abu fil kharij. Me ma'ana ba wani abu bil kharij? Duk mu babu mu, ba duwatsu, babu dabbobi, babu duwar wasu, babu bishiyoyi, so dukkan mu muna me bil kharij, babu wannan. So ka ce ko samuwar ma'alul babu illa, ko kuma ka ce a'a bil kharij babu komai.
Ma yumkin.
Babu komai, shi ne babu komai. Yace to wayannan guda biyu kuma dukkanin su kilahuma badihiyal istihala, a badihanci cikin sauƙi dukkanin su mustahil ne, ba zai yiwu ba. Sai mu tashi takrir burhan al-imkan idan Allah ya kai mu. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahu.
Muhammad wa ali Muhammad.